Kalamu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa da za gabatar da sayo nan Talata. Muna 24 ga watan Jumada Ula, hijirar fiye halitta daga Maka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da ranar 26 ga watan Nuwamba, miladiyar haihuwar Annabi Salihu salam shekara 2024. Ga cikakkun labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu a jihar Tawa, inda dangance da wani rangadin aiki da wata tawaga ta ministoci na wannan kasa ta ta Nijar suka kai a jihar Tawa domin kaddamar da wasu ayyuka na alkhairi da za su kawo ci gaba a wannan kasa ta ta Nijar. Wannan tawaga ta ministoci da suka hada da ministan kasuwanci Asman Saidu, da ministan matasa da wasannin motsa jiki kuma kakakin gwamnatin CNSP Kanal Manjo Ahmadu Abdulrahman, da darakta na kwastam ko kuma Duwan Kanal Abu Ubandawaki, da wata wato muhimmiyar tawagar da ke dafa musu baya. Bayan kammala ayyukansu, wannan tawaga ta yi amfani da wannan dama ƙarƙashin jagorancin daraktan kwastam ko kuma Duwan Kanal Abu Ubandawaki domin yada zango a wani ofishi na jami'an tsaro na kwastam da ke gudanar da aiki tukuru domin tsaron wannan kasa ta ta Nijar, musamman ma domin daƙile masu gudanar da aikin sarandi. Yayin wannan ziyara sun samu rakiyar gwamnan jihar Tawa Kanal Manjo Umar Tawaye. Akan haka ne abokan aikin mu suka wato rake su, kuma sun jo mana karin bayani ta bakin daraktan Duwan ko kuma kwastam Kanal Abu Ubandawaki, wanda ya bayyana ƙoƙarin da jami'an tsaro suke yi musamman ma akan wannan shiri na Operation Tsaron Ƙasa. Ga abin da Kanal ke cewa.
Mun zo ne mu gani ƙoƙarin da ma'aikatan gidan Duwan masu kula da kwabri, masu kula da koko kwabri a nan cikin jihar Tawa. Alhamdulillahi, kun gani muna tare da ku yanzu, mun ga essence suka kama wajen biliyan 300 ba wani abu. Mun ga kuma motuna ga sunan, akwai motoci don kusan da akwai fasa kwabri. Fasa kwabri kuma akwai ta, kamar yadda minista ɗin commerce ya faɗi, abu ta virus ne, abu ne mai hana ruwa gudu, abu na mai hana mu economy ta ci gaba. Kenan mun zo da sunan shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani mu kawo musu dubun godiyar shi, mu kawo musu jinjinawa shi, mu kawo musu goyon bayan shi 100% bisa ga wannan kokowar suka dare da rana. Muna fatan su ci gaba da yi, su ci gaba da yi. Kuma godiyarmu za ta kai bisa ga gubernar da duka sauran jami'an tsaro na jiha da ke kamawa, su ma ba su kwana, suna tsaye-tsayen daka da a samu a tsare ƙasa. Kamar yadda ka ji sunan operation kenan, tsaron ƙasa, tsaron ƙasa ne. Tsaron ƙasa kenan ya kamata a sa abin da ke yawo cikin ƙasa, abin da ke yi wanda bai biyar doka, shi ma a sa shi bi doka. Don wannan abu da sunan mai girma shugaban ƙasa, da sunan mai girma prime minister, minister ɗin kuɗi da tattalin arzikin ƙasa, da sunan dukan mutanen da muke tare da sunan Allah subhanahu wa ta'ala shi ƙara kama mana mu duka su ci gaba da wannan ƙoƙari. Tuka suna da goyon bayan shugaban ƙasa, suna da goyon bayan mu duka.
Daga jihar Tawa sai mu nuhi ajandar gwamnoni na wannan kasa ta ta Nijar, kuma za mu soma ne daga gwamnan wato jihar Diffa, inda daga nashi waje gwamnan jihar Diffa Janar Brigadier Ibrahima Bagadoma ya samu ziyarar aiki daga wato takwaransa na gwamnan Chadi cewa da Sala Hangar Tijani, da ya zo domin gudanar da wata ziyara ta musamman, musamman ma na tattaunawa tsakanin su kan batun da ya shahi wato kogin Chadi ko cewa da Lake Chad. Muhimman batutuwa ne suka tattauna yayin wannan ziyara. Abokan aikin mu na jihar Diffa Abdulrahman Bukari ya aiko mana karin bayani a cikin wannan rahoto.
Ma'anar wannan rangadin da shi gwamnan jihar Laka General Sale Hagara Tijani da ke cikin ƙasar Chadi ya kawo a wannan safiyar ta yau Talata a nan Difa shine dai na kara jaddada danƙon zumuncin da ke tsakanin ƙasar Chadi da kuma ƙasar Niger, a musamman ma mazamna yankin Lak da na Difa da ke kan iyaka, jihohi guda biyu kuma wanda a hali yanzu ke fama da matsalar rashin tsaro. Akan haka ne ma wannan ɓangarorin guda biyu suka tamtamna kan hanyoyin wanzar da kwanciyar hankali tare da yin aiki kafada da kafada cikin jituwa da fahimtar juna.
Sanin kowa ne cewa da Niger da Chad makwabtan juna ne, kuma muna fama da wannan 'yan ta'adda da ake ce ma Boko Haram da suka addabe mu yau shekara tahi 10. Kuma sanin kowa ne cewa baya-bayan nan ba da daɗewa ba sun kai wata mummuniyar hari bisa ga jami'an tsaron Chadi inda suka yi ɓanna da yawa. Bayan haka shugaban ƙasar Chadi da kanshi ya gusa ya zo hal inda aka yi Wannan hari, ya kawo ta'aziyar shi kuma ya shirya sojojin shi don su mai da martani. To, a kan wannan, kun san abubuwa ne wanda in sun faru, su 'yan ta'adda in an tarwatsa su, sukan neman ɓuya a ko'ina, kuma suna iya shigo mana Nijar. To don haka ne muke da ƙaƙƙarfan ma'amala tsakaninmu da maƙwabtanmu, don saboda mu ganin cewa duk wannan munafukai ba su ɓoye mana ba a Nijar, ba su ɓoye ba kuma a cikin Chadi. Kuma mun samu umarni daga shugabanninmu, Son Excellence Mahamat Idriss Déby, shugaban ƙasar Chadi, da Son Excellence Abdourahamane Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, cewa mu ɗauki dukkan mataki da ya kamata ganin cewa mun tabbatar da kwanciyar hankali da shimfiɗar tsaro a tsakaninmu da maƙwabtanmu na Chadi. To, kuma hallo mutane suna tune cewa yau da 'yan watanni a watan Ut sun zo nan wurin. Mun sa hannu akan wata yarjejeniya saboda makiyayanmu da makiyayan Chadi su je su zo ba tare da wata matsala ba. Dukkan wannan abubuwan shine ya sa lokaci zuwa lokaci mukan ziyartar juna, ko su su zo ko mu mu je, don saboda mu ga ina aka kwana, kuma mu gani menene ya kamata a yi don mu ƙarfafa danƙon zumunci a tsakaninmu. To wannan shine manufa, shine ma'anar zawwasu yau da sahe, don saboda mu samu mitin na gaugawa, mu san ina aka kwana kuma menene ya kamata mu yi a nan gaba don ganin mun tabbatar da kwanciyar hankali a wannan yankin namu na Lac Chad.
Wannan rangadin da ya ba gwamnan jihar Diffa, Général de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma, tare da nashi takwara na yankin Lac, Général Sale Hagara Tijani, damar yin waiwaye kan irin tanadin da wannan jihohi guda biyu suka yi akan zancen zuwa da zawa, a musamman ma kan zancen kiwo.
To shi ko daga nashi waje, gwamnan jihar Damagaram, Kanal wato Isuhu Labo, ya jagoranci aza tubali na farko na gina wata cibiya, musamman ma wata katafariyar cibiya da za a ginawa domin bayar da horo zuwa ga mata na dakaru na wannan kasa ta mu ta Nijar da suka rasu. Matan sojawan da Allah ya yi ma wa'adi, musamman ma waɗanda suka mutu a hilin daga domin tsaron wannan kasa ta mu ta Nijar. Za a gina musu wannan katafariyar cibiya ce da za ta ba su horo musamman ma domin koyon sana'ar aikin hannu don dogaro da kai. Abokan aikinmu na jihar wato Damagaram, musamman ma Ya'atu Mamadu da kuma Faji Bukar, su aiko mana ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Ita dai wannan gagarumar sabga ta ɗora tubali da zai ba da damar soma gina wurin ba da horo na aikin hannu ga matan jami'an tsaro da suka rasa mazajensu a hilin daga, sannan da 'ya'yansu marayu. Wannan ko ya biyo bayan wani tsinkaye da wasu mutane bayin Allah masu kishin ƙasa suka ɗauki nauyin gina wannan wurin don su ci moriyar shi ta hanyar samun horo a fannoni daban-daban. A lokacin da yake jagorantar wannan sabgar, gwamnan jihar Damagaram, Kanar Isufu Labo, ya yaba ƙwarai game da wannan taimako.
Mun samu wannan falala lokacin da wasu 'yan Bahram suka zo suka ziyarce mu. Ya yi daidai da an kawo mana wannan tambaya a ofishinmu na gonora. To, lokacin da suka biyo, sai muka ba su shawarar cewa muna buƙata in suna da hali su gina mana wannan wuri na horo na mata da yara marayu. To, suka ce mana za su komawa su yi bincike, su nemi taimako na masu hannu da shuni domin su zo su mana shi. Kusan shekara guda muka yi wannan tambaya, yau gashi Allah ya sa mun kai ga aza birgi na farin. Yanzu kawai gini ne za a ci gaba da shi da yarda Allah. Sai mu ce nan da 'yan watanni ko 'yan kwanaki, da yarda Allah, wannan wurin horo ya zama ga hannu don mu hora yara da mata kamar yadda na faɗi. Muna amfani da wannan dama domin mu gode ma waɗannan masu taimako a sunan mu na gwamnan jiha, a sunan jama'a na wagga jiha, kuma muna isar musu da godiyanmu a sunan manyanmu, cewa da shugaban ƙasa da prime minister.
Da minista na tsaro da minista na cikin gida, domin sun kawo mana taimako wanda zai taimaka ma yaran mu marayi da mata wanda suka zama sun rasa mazansu.
Daga nashi waje, wakiltaccen hukuma na da'irar birnin Damagaram, Alhaji Isufu Mamman, ya ce bai san irin kalmomin da zai yi amfani da su ba ganin zaɓin da aka ma jihar Damagaram don ƙaddamas da wannan sabgar. Mu bayyana muku da cewa sabgar ta samu kasancewar mataimakin magatakarda na fadar gwamnan jiha da mai daraja Sultan Abubakar Sanda Umaru da hukumomi na bariki da wakilan jami'an tsaro daban-daban.
To shi kuma daga nashi waje, gwamnan jihar Yamai, Janar Brigadier Asuman Abda Haruna, ya jagoranci wato kaddamar da tankaɗe da rairaya zuwa ga 'yan kokowa da za a ɗauka su 16 a matsayin wanda za su wakilci jihar birnin Yamai a kokowar gargajiya ta shekara zuwa shekara da ake yi da kuma za ta gudana a birnin Dosso. Wannan tankaɗe da rairaya da ya soma tun daga ranar 20 zuwa 24 ga wannan wata na Nuwamba. A ranar gobe ne da yarda Allah za a ware wa'annan su 16 bayan an tantance su domin ba su ingantaccen horo tsawon watanni ɗaya don ganin cewa sun lashe takobi da yarda Allah a fuskar wannan jiha ta Yamai. Abokan aikin mu sun halarci wannan wato tankaɗe da rairaya, kun sun sho mana ƙarin bayani ta bakin shugaban league, wanda ya bayyana cewa sun yi wannan aiki ne tsakaninsu da Allah ba tare da son rai ba. Ga abin da yake cewa.
Zaɓe mun yi shi daidai wadda ya kamata. Mun yi adalci bisa gare duk wanda an nan faveur bai kawo shi ba, karfin shi ya kawo shi. Kenan bisa wannan ina ma président da district godiya. Kar su tai su aje kamar na mance da su, ban mance da su ba. Tunda kwanakin ga duka aiki yana bisa gare su, har sun ka samu sun ka kawo mana yara. Mun ka zaɓi ɗan kokuwa 16 wanda za mu kai Doso su ɗauko muna takobi, su kawo muna nan mu damka ma gwamna na Yamai.
Bayan wannan jawabi na shugaban league, daga nashi waje gwamnan jihar birnin Yamai, Janar Brigadier Asuman Abda Haruna, da ya sa ido wajen gudanar da wannan tankaɗe da rairaya, ya gode ma Allah kan yadda aka gudanar da wannan aiki cikin tsanaki. Ya ja hankali waɗannan 'yan kokowa su 16 da kowane ya yi ganin cewa ya taɓuka abin a zo a gani, duba da wata ɗaya ne aka ba su domin gudanar da horo. Ya bayyana cewa da yarda Allah za su kawo takobi in har sun yi aiki da ƙa'idodin da aka ba su da kuma wato addu'o'i na Ubangiji. Ga abin da gwamna ke cewa.
Ba ni son in ji mutum guda an ce ya yi hushi, ya yi faɗa, ya hita arène gaban kowa, ya hidda walki ya yada, ban son wannan. Daga bakin nan da kwana 2 zuwa 3 za mu interner kinku abun da aka ce mise au vert. Bakin gwalgwado da ya kamata mu yi saboda ku ci ku koshi, a yi muku magani, a sai muku kaya, wannan mun ɗauka bisa kanmu za mu yi shi. To, Allah ya sa mun ƙara zaɓe, duk wanda an ka ɗauka yawanci mun san ku. In dai kun ka tsaya wajen entraînement, kuna yi da safe da maraice, wajen wata guda, har in kuna da dama kun kai da dare, in mun ka gama da roƙon Allah muna kawo takobi. Amma ku gama da entraînement da fi sabilillahi, kar ku yi wasa.
Maganar tauhidi kenan da gwamnan jihar birnin Yamai, Janar Brigadier Asuman Abda Haruna, ya yi gaban 'yan kokowa na nan birnin Yamai, da fatan Allah zai ba su sa'a. Idan mun karkare da labaranmu a jihar Damagaram, musamman ma a birnin Zinder, inda daga nasu waje mawaƙan nan da suka lashe gasar tanta wato Prix Dan Gurmu da ta gudana a birnin Tawa ƙarƙashin jagorancin Ali Acibili da suka lashe miliyan 5. A ranar jiya ne suka je domin gabatar da wato kohin su zuwa ga gwamnan jihar birnin Damagaram, Kanal Isuhu Labo. Ya jinjina musu tare da ba su ƙarfin gwiwa akan wannan wato ƙoƙari da suka yi a fuskar wannan jiha ta Damagaram. Abokan aikin mu na jihar Damagaram, Usmailu Usman, magajin minista, da Ali Habu su aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A nan ofishin gwamnan jihar Damagaram, a nan ne aka gudanar da wannan shagulgula Na meka wannan tukuci ga tawagar jihar Damagaram wadda ta halarci wannan babban kwamfala na Prix Ɗan Gurmu da ya gudana a jihar Tawa daga ranar 19 zuwa 24 da wannan watan da muke ciki. A ɓangaren mawaƙan zamani, Orchestre Haske Star ita ce ta samu tukuci na farko da tsabar kuɗi miliyan 5. Bayan shugaban tawaga, babban darakta mai kula da maganar al'adu, wanda sunan darakta na jiha mai kula da maganar wasannin motsa jiki, ya kai godiyar shi zuwa ga magabata na jiha da kwamiti na jiha, sai ya maika wannan tukuci ga mai girma gwamnan jihar Damagaram. Da ya fara kai godiyar shi da sunan magabata na koli, a sahun gaba shugaban kasa Général de Brigade Abdourahamane Tiani da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, kuma inda ya ƙara kai godiyar shi ga wannan Orchestre Haske Star ganin maudu'in da suka ɗauka a wannan waƙa tasu bisa kan kishin ƙasa.
Sai mu ce mun gode ma Allah, domin Allah ya ba mu damar mun je lafiya, mun dawo lafiya. Kuma dawowar da muka yi, mun je mun yi wasa ta yi ƙayatar, mun samu prix na miliyan 5. A sunan jama'a na wagga jiha muna matuƙar godiya, kuma na farin ciki ga wanga kaso da suka samu, kuma muna ƙara musu ƙarfin gwiwa domin har gobe in an yi irin wannan kwamfula ya zanto mun samu wani prix fiye da wanga wanda muka samu. Sai mu ce a ci gaba da yin aiki, a ci gaba da nazari, Allah shi ke ba da sakamako. Yadda muka tarbe ku nan, muna fatan cikin kwamfuloli wanda za a yi nan gaba mu samu kuma mun tarbi wanda za su je a sunan jihar gata mai albarka ta Damagaram, domin su kawo mana ko prix na farin ko takobi, tun da muna shirye-shiryen zuwa wajen kwamfula ta takobi. Shi aiki shi ne yake sa a samu sakamako. Muna cikin yi, amma kowa ya ba da goyon baya. Duka inda muka samu za a je wurin kwamfula, a taimaka mu wanda za su tafiya da addu'o'i da kuma taimako na fasa'o'i na abun aljihu, domin a samu a je a yi lahiya a dawo lahiya.
Mu bayyana muku, bayan wannan tukuci, jihar Damagaram ta dace da tsabar kuɗi jika 300 wanda aka ba duka wannan jihohi guda takwas ganin halartar da suka yi bisa kan wannan babban kwambala ta Prix Ɗan Gurmu karo na 12 da ya gudana a can birnin Tawa.
To madalla, masu kallon mu da sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau, sai kuma gobe da yarda Allah abokan aikin mu za su zo ɗauke da su bi labarai fula. Amma a hali yanzu, a madadin Alhaji Abakar Bizo da ya tsara su, Ibrahim Ibe ya haɗa hotunan, ni kuma na gabatar Abdulrahman Malam Sidi Jibale da Bagi, nake fatan Allah mai kowa mai komi ya sake sara mu da alherinsa. Daga nan Télé Sahel, asuba ta gari. Nan daga da akwai labaran ku na sashen Zabarmanci tare da Nana Fatima Abdulsalam. Asuba ta gari, assalamu alaikum.